Allah wa rasuluhu alam. Sai Jibril ya ce a Allah da manzo ku ne masana. Kafin a yi Jibril ya ce to kafin a yi kama ta yi wannan dadewar. To saboda haka wajibi ne duk musulmin kana yawo a wuni baka tuna annabi, baka tuna annabi sau 100, wannan shi ne. Kuma a wuni ka tuna mutuwa kamar sau 100, ka tuna Allahn da ya yi ka kamar sau 1000. Eh, jim kaɗan fa Allah yana gani na, ina tare da Allah fa, ko zan koma ga lahira fa, rayuwar nan ba dawwamammiya ba ne. Ka dinga tuna Allah, ka dinga tuna mutuwa, domin tuna mutuwan shi zai rage maka buri. Tuna Allah da za ka yi shi yasa a gun Allah za ka yi daraja. Ka dinga tunawa da annabi, ai amma alfarma, duk wanda ya maka alfarma ka san matsayin da ya maka. To Allah ya saka da alkhairi. Mu je kan gaba ƙarfe 1 kuma sai ayi addu'a. To wayannan bayin Allah ba da komai suka kai inda za su kai ba da ƙaunan wannan shugaba namu. Mu da Allah ya kama a ƙarshen zamani, me za mu yi mu yi daraja gurin Allah? To mu nuna ƙaunar mu ga Annabi Muhammad. Kai ba yaƙi za ka je ka yi ba, ba takobi za ka ɗauka ba, ƙaunar annabi ma ya gagare ka? Ba kwa ga kiristoci abin da suke mana? Idan kirista fa ya haifi ɗafa, yaransa idan ya haifi ɗafa sai sun koya wa yaransa faƙin annabinmu. Idan kirista ya ajiye abinci a gaban ɗansa yana ci, yana ajiye abincin yana ci, wuf sai ya ɗauke kwana. Sai ce ina abincin ka? Ya ce babu. Ya ce to Muhammadu ne ya ɗauke maka, baya son ka, Muhammadu ya ɗauke ma abincinka. Can an jima sai ya ce rufe idan kan karɓe, sai ya kawo, ya ce to kaga Yesu ya kawo maka abincinka, Yesu yana son ka. Haka ba suke yi ba. Kirista tun yana yaro ɗansa zai tayi da ƙin annabi. Abinda suke tun daga abinci a sutura, in yaro ya je zai ɗauki suturar makaranta a sa, sai su yi sauri su ɓoye uniform ɗin. Muhammadu ya ɓoye maka, baya son ka fa, ya ɓoye ma uniform ɗin ka fa. Bari bari i shiru, ya ce sorry please please, Yesu zai kawo maka shi. An jima ya ce ye thank you, Yesu ya kama, ka gani ka gani. Abinci sai sun yi wa ɗansu haka, abinci sai sun yi, sutura sai sun yi, shine yaro sai ya tayi da ƙin annabi. To mu kuma 'yan musulmi, mu da Allah ya mu musulmi, ba za mu koya wa 'ya'yanmu san annabinmu ba? Kuma yi san annabin wannan da za ka koya wa zuriyarku da 'ya'yanku akwai dalili ai. Yanzu zan nuna maka samfar ɗaya. Mutum ne a gida ɗaya, da wa da uba da 'ya'ya. Wannan baban naku a gidan, idan ku yaran kuna ga darajar babanku, to a layi ma babanku yana da daraja. Idan babanku ya je ya zauna ya ce wane ka cire takalminka baba, sanda baba gani na zo baba, me kake so a yi ne? To mutanen unguwa za su yi shakkar mahaifinka, su ce wayannan yara eh lalle ba za su yadda wani abu ya faru ga mahaifinsu ba. Idan ya ce aiki ka za ka ce to baba ai aikin nan tun jiya da baka faɗa ba ma ai an gama, ai an yi. In dai da wani ka faɗa ya ce to yake nan Allah muku albarka. Can an jima wani ɗan ya zo shi ma haka, yana zuwa ka ce wani aiki kaza, ka ce ai baba wanmu ya ce mu je ka mi kaza, ai mun yi, ai daga ya faɗa ma abubuwa sai mun zo gunka ba mun yi. To baban ku zai daraja. Ku ƴaƴan sai ya zamanto ba kwa ga darajar ubanku, ta yaya uban wani zai baiwa ubanku daraja? Zai yoyu? To mu musulmi al'umman annabi, mu al'ummansa ne, mu ba za mu darajanta annabinmu ba, ba za mu ba annabinmu martabarsa ba. To ta yaya mu za mu yi daraja gun Allah? Yi annabinmu ya gama komai. Wallahi duk duniyan nan mu taru mu ƙi annabi, to ina tabbatar muku ba a rage annabi da komai ba. Kuma duk duniyan nan ma idan mun so annabi, san ma kanmu zai dawo. Ya ce hayati khairan lakum wa mamati khairan lakum. Yanzu duk aikin da za a yi na sati guda, da sallanmu da zakanmu da azuminmu da duk abin da za mu yi fa ba zai je gurin Allah ba. Yana zuwa ɗakin Ka'aba, wallahi aikin mala'iku sun ɗauka annabi za a kai wa. Annabi sai an kai aikin al'umma duka ya buɗe list ɗin ya gani. Idan ya ga mun saba Allah da yawa, sai ya gyara ya gyara ya gyara, ya ce Allah abin da al'umma na suka yi maka ni za ka gani a yafe musu. Sannan ya sa hannu ya miƙa takardar fa kai wa Allah. Idan ya ga mai kyau yi wa Allah godiya, sallanmu, zakkanmu, azuminmu ba zai je gun Allah kai tsaye ba, gun annabi zai je. Idan annabi ya cike ya sa hannu a kai wa Allah, kun manta da wannan? Shi yasa ya ce hayati khairan lakum wa mamati khairan lakum. Kuma dalilin da yasa annabi yayi sauri ya je gurin Allah ga dalili. Duk annabin da aka halakar da mutanensa, annabin ne yake dogon kwana. Idan annabi yayi dogon kwana, to mutanen mutuwa suke. Annabi Nuhu da ya samu shekara wajen 1000, al'ummansa duk sun mutu. Annabi Ibrahim da ya samu dogon kwana, al'ummansa sun mutu. Annabi Musa da ya samu dogon kwana, al'ummansa sun mutu.
Annabi Isa da ya samu dogon kwana, Allah ya ɗaga ya sama, al'umman nasa duk sun mutu. To annabi ɗin idan yana cikinmu zai yi kamar shekara 200. Duk haƙurin Allah za a yi abin da za a yi bombin ɗin duniya. To saboda kafin ma a kai ga haka sai Allah ya neme shi. Dalilin da ya sa annabi ya je gurin Allah ya gaya mana dalili. Cuku-cukun namu yayyawa, mun zama muna da yawa, muna da laifi da yawa. Annabi ya kira sahabansa ya ce, to fa zama bai kama ni ba, zan je fadar Allah mu zauna da Allah kafin ku zo mu gama shiri. Annabi ya koma gurin Allah, ya ji ya samu Allah, ya ubangiji me aka shirya al'umma na, ina so in san matsayinsu. Da yi da Allah za su je su zauna. To ga abin da muka yi al'umman ka tanadi, ya ubangiji a duba mun, ni za a gani a gyara. Yanzu duk fayil ɗinmu a gun Allah ya je yana kyare-kyare, ba zama fa. Ya gyara wannan, ya gyara wannan fayil ɗin, dan ba haka kurin za a je gaban Allah ba. Takardu ne kala-kala, kowa yana da nasa kwafi. Tun da aka yi mu a duniya, akwai mala'ikan da kullum yana rubuta rekod ɗinmu, akwai wanda duk sati yana kaiwa Allah rekod ɗinmu. Shaida nawa? Shi Allah kansa kuma yana da hedan da yake gunsa. Mu kuma mun je kabari, mu ma za mu rubuta namu da hannunmu, shaida wajen kashi 4. Mala'iku da suka zauna da mu muna mutuwa, mala'ikun nan za su je su kai wa Allah kofi. Sun ba bayo Allah, sun gama aikinsu. Mai sati-sati ya kai wa Allah, Allah kuma yi ma ya da. To annabi zai je tar da Allah, ya aikin nan yake ne, ga abin da al'umman ka suka ce, ya ubangiji a duba ne kurin a gyara wannan fayil din. Gaba ɗaya fayil ɗin da aka kai wa Allah, annabi yana zuwa lahira wallahi zai karɓa. Duk ya tarkace fayil ɗin suna gabansa, one by one yana dubawa. In ya duba wannan al'ummansa ne ya gyara, ya duba ya gyara, sai ya gama cikewa ya sa hannu kuma a miyarwa da Allah fayil. Abin da ya sa annabi ya je lahira, ya je ne domin cuku-cukunmu yana da yawa, shi Allah shi ne alƙali. To annabi ya isa ya je ya zauna da alƙali, ya ga alƙali kafin a kawo masu rigima. Dan rigimar da muka ɗauka yana da yawa. Shari'a na kwana ɗaya ma a gaban Allah za ka iya kara dubu. Tun da safe ka duba ka gani tsakaninka da matanka ma baka adalci, yaya almajiranka ma ka hayinci wani, a karan kanka kuma ka hayinci kanka. Abin da Allah ya ce ka yi ba daidai kake yi ba, kuma baka ma iya ba. To abin yayi yawa. To annabi ya je za su zauna da alƙali ya nemi maslaha kafin jama'a su zo. Shi kuma annabi idan ba zuwa yayi ba, alƙalin yi ba ruwansa da cin hanci, shi ba ruwansa da ganin martaba, duk darajar ka yin ka yayi. Kuma a lokacin da yayi ka ba cewa kai yayi ka ba, ba kuma isa kai yayi ka ba, ba cancanta kai yayi ka ba, yayi ka dan Muhammadin Rasulullahi. To saboda haka ba wanda zai gan shi kuma sai annabi. To yi ne annabi kuma ba kwa ga ranar lahira, fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Duk annabi ranar lahira, annabi za a ce ba da hedan al'ummansa. Sai a tambayi al'umman a ce wannan annabin me ya zo muku da shi? Sai su ce mu ma ja'ana min bashirin wala, ba wani annabi da ya zo mana. Al'umman da suka fice duk za su karyata annabawa. Sai annabawan a ce musu to ku al'umman ku sun karyata ku, su waye ne shaidan ku? Sai annabawan su ce shaidan mu al'umman annabi Muhammadu. Sai wayancan al'umma su ce dan me yasa al'umman da ba mu yi zamani da su ba, bayan mun fice suka zo? Sai su ce eh ai ko ba ku yi zamani da su ba, Allah ya ba su littafi, shine alqur'ani. A littafin akwai labarin mu, akwai labarin ku. Mu yanzu na ƙarshen nan da za mu je lahira, mu ne fa za mu ba da shaidan annabi Adamu. Mu ce ga abin da Allah ya faɗa a Qur'ani, mu ba da shaidan annabi Nuhu, mu ba da shaidan annabi Musa. Ku ji wani alfarma fa, kai da yau kana duniya, kai zaka ba da shaidan wanda baka gani ba. Idan mun ba da shaidan su kaf an gama, to a doka mu kuma abin da ya nuna, ai kaga mu ma wayancan al'umman su ba da shaidan mu, haka ne? To ba haka ba ne, mu idan an zo kanmu sai Allah ya ce ku al'umman annabi waye shaidan ku? Sai a ce, sai annabi Muhammad ya ce ni ne shaida. Annabi zai ce ni ne shaida. Kai ka ji wannan daraja, inda ka yi tunani tsam shari'a ba a kai ka taƙaice a kai ka shari'a gaban alƙali a ce to shikenan waye shaida? Ka ce babanka. A doka ma baba bai wa ɗa shaida, kuma da bai wa uba shaida, amma mu annabinmu a lahira an yi cuku-cuku, an yi ga an fita, annabi ne shaidan mu. Eh, Allah zai ce to kai annabi Muhammadu ba da shaidan al'ummanka. To yanzu a wannan layin in ba rena annabin kai ba, yanzu a shaidan nan ba za ka shiga ba. Ai ko kai dan jabu ne za a hada da kai. Eh? To amma matsalar ka ba da kowa ba, wanda zai ba da shaidan kuma shi ka raina.
To yi wanda zai ba da hedan matsalar kai da hi ne, to ta yaya? Ba yadda za a yi ka samu firi. To yi yasa muke nuna muku, ku nuna ‘ya'yanku san annabi, ku gina akan san annabi, ya zama shine a gaba da komai. Ku dinga ganin darajar annabi, duk abin da kuka gani kanku zai dawo. In ka ga darajar annabi, a ba wai annabin za a ƙara daraja ba, kanka zai dawo. Yanzu ba ku ga mun gani mu yanzu da muke darajanta annabin. Ku duba makarantar nan namu, ku duba yawan mu, mun kai 1000. Mu 1000 ɗin nan fa, duk wanda bai san annabi ba in ya zo makarantar nan tunanin da zai yi, wai malamin nan wannan sana'a yake yi mata? Ba zai wannan tunanin ba. Na biyu kuma ya ce wai almajiran nan yaya ake da su, waye tsaya? Waye tsaya wa makarantar nan za a ce, wa yake kula da gurin? To ba Allah, kai yanzu in ba san annabin mun isa mu zauna? A to ku duba ku gani, mutum ya kai almajiri ƙanana sun kai 500, manya sun kai 500, ba mu kai 1000 ba? Mun kai 1000? To ba ma komai, kai ba ka da tunani. Ba wani wanda za ka ce ba wani gwamna da ya tsaya makarantar nan, ba wani hanya, ba mu da babur da zai nemi naira 10, ba mu da amalanke da zai nemi naira 10, ba mu da keken da zai nemi naira 10. Duk wani abu da ɗan adam zai nemi kuɗi da shi, billahi lazi ba mu da shi. Sannan kuma a gwamnatance ba ma ɗaukan salari. Muna nawa? Na uku, duk wata ba wanda zai ce ga wani gwamnati ya ɗau nauyi, ana zaune. To kai ba san annabi, me ya zaune da mu? Kuma wallahi mun fi murna ran da abinci na ya ƙare, na fi jin daɗi da abincin. Ina zuwa gida an ce ba abinci, wallahi na fi jin daɗi. Yadda ka san suto zan ɗauka na ɗauka, haka na yi imani. Babu wani matsala, kurin ba abinci a gida mutum ya fi 1000. Kurin zan zauna karatu a ran nan ma hankali na ya fi kwanciya. Ni kurin na san Allah ai. Yo ba wayanka ba ne. Abinda muke gaya masa magana ɗaya ne, Allah ga bayinka, in zaka azarta su mu zama sababi. Shikenan kurin. Yayi alƙawari duk wanda ya halitta ya ce zai bahi ya ce, to kuma dan me yasa zan wahala da kaina? Yayi alƙawari, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha ya'lamu mustaqarruha wa mustawdaha kullun fi kitabun mubin. Yayi alƙawari ya ce duk wanda na yi zan bahi abinci. To mu ko me tsakanin mu alfarma ɗaya muke nema, Allah a tattara akawun ɗinsu ya zama ɗaya. A tara, in ya zo ta nan sai a ba da ka daure shi kenan za a ba su, sai ya zo ta hannunka sai ka ba su. Allah ga bayinka za ka ciyar da su, muna neman alfarma saboda annabinka. In za ka ciyar da su Allah abincinsu ya zo ta mu zama sanadi kurin. Sai ka ciyar da su, ba ruwana da wani bawa zai ci abinci ba shine a gaba na Allah ne zai ciyar da ku. Mu dai muna neman kamosho, in zai ciyar mu zan muna da lada. Shikenan muna zaune da safe a ci abin da za a ci, gobe da yamma ka ga an ci, ana wasa da abinci, jibi ka ji an ci, gata an ci. Kai ka yi tunani fa, da harkar nan wata ɗaya ne ko biyu, billahi lazi la ilaha illa huwa sai gaban mutum ya faɗi. To abin ba wata biyu ba ne, yau ana hakan dai mun kai shekara 10. A babu babu, an ce makarantar nan babu babu, to ran da ba mutane ne muke da 300. Ba rani ba damuna, to me wayanka a nan, me wayanka? To wallahi ƙaunar annabi ce ta ja mana. Idan ka zo ka zauna ba za kuma abin da zai baka mamaki dangane da sirrin san annabi, ba za ka taba gani na raina ɓaci ba. In ka zo ka ga muna nashawa, muna walwala, ana jin daɗi. Kuma duk lokacin da daular ta zo sai an kau da daular. Ba ruwanmu da daular. In ta zo sai an nuna mutane an ƙi daular. A nan ne sai ka ga gabanka gaba ɗaya yana faɗuwa. Ran da gwamna ya zo muku nan, haka ne? Dukan wundunan nan bindigogi ne. Ko ta ina kaman za a saki bindiga, an ce wai nan ƙasar Yobe ne ba zama lafiya. Ya zo da mu ba ya fi 100. Eh, kuna suna mana fira, ku hana su mana, me amfanin ku ku? Ina wannan aikin kuma ina wani aiki, ba za ku hana mutane wani aikin ba? Ya zo da bindiga mutum ya fi 80. Haka haka yi? Ya zo aka dinga koran mutane suna a'aunawa suka gama aka zauna. Farkon maganar da na fara na buɗe bakin ce ranka dai billahi lazi arzikin da muke da shi baka da shi. Ko kana da shi? Ya ce a'a. In ce kun gani matsiyaci ne bai da komai. Mutanen da suka riƙe bindiga sai suka dinga saukewa ƙasa. Na ce kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ina tabbatar maka. Na ce ka sani mu ne da daula ba kai ba ne, don naka zai tafi mu namu yana nan. Kuma kun gan shi nan, na ce ku daina gani ya zai mai muku dodo, tsirara muke ganin sa a nan. Tsirara kan ma ma'amalar an daina yanzu ba abin da ake yi. Ana yi eh to yi yasa ba komai ne ya kai mu wannan manzila ba, ƙaunar annabi.
Duk wanda yana son manzon Allah, ya za a yi kana son wanda yana fadar Allah, Allah zai barka? Idan za a muku dalla dalla, kar ma a je nesa. Ministan da Buhari ya fi yarda a duk ƙasar nan a ce yi yake ƙaunanka, kuma a duniya a raina ka. Minista ne fa wanda duk ƙasar nan ba wanda aka yarda da shi na NNPC, a ce yi ne ya yarda da kai. Shi kuma Buhari ya yarda da shi a nan ƙasan, ka zama abin tozartarwa. Tambayarsa ba za ka yi, ka ce ranka da ya ka ce biliyan 3 za ka tura ma akawun ɗina. Ba zai ma bincike ba, zai tura. Kuma Buharin ya tambaye ce yaro na na bai ba sai me na bayar, kuma da kuɗi na na bayar, zai ce da kuɗi na na bayar. Kuma sai an fidda gangan man fetur 12,000, ya ce a kau da su gefe, kuma a ce naka ne, kai ka san yadda za ka yi da shi, sai me? To wanda yi kuma su to kifa ne na Allah, su to kifa ne na Allah a duniya, ya nuna abin nan a sarari kun gani, ba sai a lahira ba. Yana zaune ya ce da Sayyidina Umaru, na baka aljanna. Annabi ya ce kowa ya tayi ya masa murna, aka yi murna, kaga an yi aljanna na waye? Na Allah. Ya duba Sayyidina Umar ya ce kai ma an baka, Sayyidina Abubakar an baka, Usman an baka, mutane za su zo. Ya ce a yi aiki, in mun biya haka ai ba za a bauta Allah ba. Eh, annabi ya ware mutum 10 ya ba su aljanna duk duniya. Malamin hadisi yana nuna muku wannan. Wata rana Sayyidina Umar yana kallon Sayyidina Ali sai murmushi, Sayyidina Ali yana kallon Umar yayi murmushi. Sai ya ce kai Umar, me yasa kake min dariya? Ya ce akwai dalili. Sayyidina Abubakar yana jin su. Ya ce annabi ne ya ce kai ne farkon wanda za ka tsallaka siraɗi a duk al'umman duniya, shi yasa ne murmushi. Ya ce to kai ka faɗi naka dalilin. Ya ce annabi ya ce kai za a ba takardanka hannun dama, shi yasa ne murmushi. Sai ki ya kama Abubakar, ya ta ya zo gaban annabi ran saba ce. Annabi ya ce Abubakar me? Ya ce to ga rigiman da ya faru tsakanin Ali da Umaru. A he Ali shi zai fara tsallaka siraɗi, Umaru kuma shi zai za a ba takardansa hannun dama. Ta ya Rasulullahi, ni ne matsayina? Ya ce kai na ruwanka da takarda, idan kai za ka buƙaci takarda, ni Muhammadar Rasulullahi. Ya ce an kana buƙatar takarda, ai ni ne zan buƙaci takarda, ai wannan na yara ne. Ya ce ka fice nan, waye zai baka wani takarda? Aljannan sai da takarda za ka fice? Ya ce ka fice nan, ai kai in kana buƙatar takarda ni ma ina buƙata, ai kai darajar tafi nan. To haka aka gaya musu. To irin wa'annan fage ne in mun samu za a ga darajojin sayyidina Rasulullahi. To saboda ƙurewar lokaci ka ƙarasa karatun sai a je a tsaya. Na'am.
Wa kana Ibnu Sirin rubbama yarhaqu.
To malam Ibnu Sirina malami ne na mafarki, masoyin annabi ne. Dan ba kowane malami ne zai iya fassara ma mafarki ba, kuma yana da doka shi mafarki. In kai na alkhairi kai wa Allah godiya, kai sadaka. Idan kai mafarkin da ranka yana ɓaci, shedan ne, kai a uziya ka nemi tsari, kai sadaka. Idan kai mafarki wanda ka yadda da shi ko baka yadda da shi, kar ka yadda ka gaya makiyinka, kamar tsuntsu ne da fuka-fuki. In kai makiyinka mafarkin, ko wallahi duk abin da ya faɗa sai ya faru, ko alkhairin zai faɗa ya faɗi sharri sai ya same ka. Shi yasa mafarki ba a gaya. Duk malamin da kaga alakar soyayya kai da shi babu hi da yawa, mafarkin da ba na alkhairi ba ne kar ka gaya masa. In ka gaya masa ya fasara abin da ya fasara, kamar tsuntsu ne kurin tashi zai yi. To malam Ibn Sirina, to a jama'ar manzon Allah, Allah ya bayi sanin mafarki. Eh, dan mafarkin da Allah ya bayi sani ta koya aka zo shi zai fassara. Kuma duk malamin da yake da ilimin addini ba dole ne ya zama yana da ilimin mafarki ba. Ka kiyaye kanka, dan an ce kai babban malami ne, alaga ta malam ne mafarki, ka daina garajen fassarawa, babban hadari ne. Duk mutumin da yake fassara ƙarya mafarki ƙudura ne, kurin wuta zai shiga. Ba a garajen fassarawa saboda ya fice da tunanin ɗan adam. Wani mutum ya zo gun malam Ibn Sirina, ya ce malam Ibn Sirina, ne mafarki a gidana jiya, na ga ɓera yana yawo, muna guje-guje da ɓeran, da na kai ƙafa na taka ɓeran haka da ƙafa, sai ta bakin maimakon hanjin ya fito sai dibino ya fito. Sai Ibn Sirina ya ce ƙwarai haka ne, jiya ka sadu da iyalanka, ka ji fahimta mafarkin zai zo. Ya ce haka yake. Ce to matar taka ɓarauniya ce, ɓarauniya ce, shi ne beran da kuke guje-guje da ita, taka wanda kai ka kwanta da ita, dibinan da kaga ya fito ta baki, to ka samu ɗa ajiyan, kuma za ka haifi ɗa na salihi na kirki. Haka haka ya haifar masa ɗa na kirki. To yanzu wani malami ka gaya masa haka a yau, kaga yanzu ina zai ɗau wannan ya kai can. Wani mutum ya zo gun Ibn Sirina ya ce malam Ibn Sirina, jiya na ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi ba riga ba wando, amma saboda ganin martaban annabi Na ɗauki bargo na lulluɓe shi. Sai Ibn Sirin ya ce, me aikin kai? Ce ni alƙali ne. Ya ce to ba zai fassaru ba sai an kirawo alƙalin alƙalai. Aka je aka nemo alƙalin alƙalai ya zo. Yana zuwa ya zauna ya ce wannan alƙali ne? Ya ce kai ka naɗa ya to ka fara cewa ka cire shi ka kore shi alƙalanci tukun za mu fassara. Aka sa hannu aka cire shi a kore ya alƙalanci. Sannan sai ya ce to kai alƙali ne, shi annabi da ka gan shi jiya gaskiya ka nuna ma tsirara, saboda ƙin Allah ka rufe gaskiya, ba ka shari'a kan gaskiya, an kore shi. Kaga a zahiri taimakon annabi a gaskiya ka nuna masa tsirara, saboda ƙin Allah ya rufe gaskiya. Ibn Sirina ya nuna masa mafarkinsa. To irin wannan samfar ɗin mafarkin zan iya kawo muku guda 100 wanda idan kun duba saɓanin yadda kuke nufi. Saboda haka duk mutumin da zai mafarki ma dole sai mutum ya yi ilimi mai zaman kansa. Bayan wannan mutum ya yi mafarki, ka ga wacce sana'a yake yi. Mutum ne ce ma jiya na ga ɗanyen nama da jini kaza kaza, to kuma shi mahuci ne, ba zai yi fasar da zaka bayi ka ba wanda ba mahuci ba. Mutum ne bakware ne yana kama kifi, ya ce alga ta mal jiya ne mafarki in na kama wannan kifin ya sallabe, na kama wannan kuma bakware ne. Da wanda ba bakware ba ne mafarkin ba zai zo ɗaya ba. To saboda haka ku yi hattara, shi wannan malamin Ibn Sirina Allah ya ba shi sanin wannan, to shine za mu yi magana a kansa. Me yake cewa? Na'am.
فإذا ذكر عنده حديث النبي صلى الله عليه وسلم خشع.
Ai duk lokacin da Ibn Sirina a gabansa aka kama hadisin annabi ya yake yi?
خشع.
Kasha, sai tsoron Allah ya lulluɓe shi.
وكان عبد الرحمن بن مهدي
Shi ko Abdurrahman dan Mahdi yana cewa
إذا قرأ حديث النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بالسكوت.
Ai duk lokacin da aka ambaci hadisin sayyidina Rasulullahi amarahum bi sukuti, sai ya ce jama'a ai shiru, ai shiru.
صلى الله عليه وسلم
In yi shiru ɗin nan kuma daga nan sai ya barke da kuka. Na'am.
وقال لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Ga sautin nabi.
ويتأول أنه يجب له من الإنصات عند قراءة حديثه ما يجب له عند سماع قوله.
To kun ji malamai sun faɗa la tarfa aswatakum fawqa sautin nabi. Wa ta'awala ana basara annahu yajibu lahu min al-insat, sai ya shiru inda qira'ata dai duk lokacin da za a karanci maganan annabi. Ma yajibu lahu inda simal qawli, in ka ji faɗan hadisin annabi to kai shiru, saboda girmama hadisinsa a raye kaman girmamawa ne, baya ka ganin sa kaman girmamawa ne a raye. Dole sai ka girmama shi a matsayin kansa, ka girmama zancensa, ka girmama inda annabi yake. Ba a nuna daga murya a gabansa, ba a kirayi da mu'amalar da wani yake da wani, to sai an ba shi daraja. Ba mu da wanda ya kai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka duk mutumin da yake so a gun Allah ya yi daraja to ya girmama annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan an girmama shi a nan za mu kai duk inda za mu kai a lahira. Eh, ba mu da laifi ba ne, muna da laifi, amma muka je gaban Allah idan an duba son da yake muka yi wa annabi to so zai shafe laifi. Inda so ba a ganin laifi ai, kuna fahimta na, inda so ba a ganin laifi. Yanzu nan idan mutum yana da ɗa ko wani amini ko wani aboki ya yi laifin ma, in ana son sa laifin ba zai zama laifi ba. Ai kuna ga shugabannin ƙasar nan da manyan mutane, ga wanda ya yi laifin ɗauri, inda so kuma sai a ce kai, sai a yi sigina ya ce ka ƙyale shi fa, shi kenan ba wani abu, ai wannan kaza kaza kurin an ji an ɗaure mutum, kana ga an ɗaure an sake yi ma an tura shi Amerika karatu. Inda so ba laifi, duk wanda kaga laifi ba so ai. To idan da so an kai ka gaban mutum, wallahi duk laifi ba zai zama laifi ba. Wanda yake da Allah ya jarraba manyan mutanen da son matansu, aka ce ga wani matarsa ta yi laifi, in dai matar ta yi laifi inda so za a ga laifin? Ba za a ga laifin ba, so din ma sai ya tafi, laifin da za a kashe ka inda so sai ya ɗauke maka. To mun je gaban manzon Allah, laifin muka yi ta tuba, abin da ya gagara kuma annabi sai ya fice mana gaba. Aqulu qawli hadha astaghfirullahu li wa lakum. To jama'a yin astaghfirullah 11, abin da muka yi kuskure da rayin sani da ƙarancin ilimi da mu da ku duka Allah ya mana gafara. Aiwa annabi salati 10, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi karama, Allah ya azarta mutane da ƙaunan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a karanci Fatiha kafa uku yadda muka zauna da kuwa nan, Allah ya tara mu a gaban manzon Allah. Bismillah da qul huwallahu kafa uku uku yabo ga ubangiji. Jama'a karanci Fatiha kafa uku. Allah kalamun ce ka tsaye da mu akan gaskiya. Baki ku shiga ciki mana, ku buɗe ƙofar nan mana, waye.
A nan ne muka kawo ga ƙarshen wannan karatu wanda malam ya yi na yau. Sannan muna roƙon Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Sannan muna roƙon Allah da ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Sannan har ila kuma yau muna roƙon Allah da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abin da malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi na ilmantarwa da tunatarwa da faɗakarwa. To madalla, a huta lafiya. Sai mun haɗu a cikin wani sabon wa'azi da za mu kawo muku a gaba. Bisalam.